بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 23 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan 9 miladiya 2023. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo yanda muka taru a wannan wuri mai albarka, tun daga malamanmu da dukkan sauran 'yan uwa wanda suka halarto da waɗanda ma suke nesa. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa dalilin zaman nan zama ne wanda ba iya nan za mu rabu ba, Allah ya sa mu cikin gidan aljanna don tsarkin sunayensa. Kamar yadda malam ya yi bayani, wato kullum shi irin wannan zaman ni idan na zo shi ba karatun yake damuna ba, mafi gaya abin da yake damuna irin haɗuwar da aka yi da 'yan uwa. Na taɓa zuwa Nijar kusan na je sau biyu, amma babban abin da na fi farin ciki da shi akan fuskoki masu albarka wanda baka taba haɗuwa da su ba ko baka taba ganin su ba, ta dalilin wannan abu kuma ya zama an haɗu, wato tarabut ukhuwa islamiyya. Wato a lokacin da malam ya kai man ziyara hafizahullah, ba irin ni na yi murna ban ma san abin da zan ce ba. Abin da ya ƙara sa murnan shine yan uwa ɗalibai waɗanda muke tare da su da suka ga ziyara sai suka yi ta maido da abin jin daɗi cewa sun ji daɗi, su ba su san cewa dan ba a ganin mu haɗe ba, sun ɗauka kawai rabe ake. To amma kowa da irin shugul nashi da abubuwan da ke gaban shi, saboda haka ba su taɓa ganin mu tare da ni da malam ba. To da suka ga wannan abu sai suka yi murna, suka ce sun so. Sai ne tunani, ashe da a ce an san haka za a yi da ba tun yanzu ne aka yi irin wannan haɗuwan mata wata munasaba. Saboda ashe ɗalibai ba su iya gaya mana ne, amma suna jin damuwa da ba su taɓa ganin akwai alaƙa mai ƙarfi irin wannan ba. Wannan wani abu ne daga Allah tabaraka wa ta'ala, amma baya yiwuwa abu ya zo haka nan. An ce idza ja al-ajalu tahayya as-sabab, idan Allah ya so abu ya zo sai ya kawo wani dalili. Wannan shine dalilin munasaba. Muna gode ma Allah tabaraka wa ta'ala akan wannan, kuma muna fata Allah tabaraka wa ta'ala wannan magana da malam yayi ko ita kadai ma muka tashi akan ta ya isa, domin yayi maganan cewa suna ƙaunata saboda Allah, ahabbakumullahu alladhi ahbabtumuna fihi. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan abu da aka bamu a matsayin maudu'i, Allah ya hore mana abin da za mu faɗi wanda zai zama mai amfani. Idan muka dawo kan maudu'i kamar yadda malam ya gabatar, maudu'in nan abu ne wanda yake yana da faɗi matuƙa, illa iyaka kawai za mu ɗan hararo wasu abubuwa a gurguje saboda la'akari da lokacin da aka ba maudu'in, sannan kuma da shi kallon maudu'in shi kanshi. Domin wannan maudu'i ne wanda malamai sun rubuta littattafai da yawa a kai, wasu sun rubuta mujalladat, sun yi maganganu a kai, an yi shi da Larabci, an yi su da Turanci. Dan ina tunanin har akwai littafin Ibnu Taymiyya wanda aka fassara da ya magana al-iqtisad fil Islam, wani ya zo ya fassara shi da economic concept in Islam, wanda an yi maganganu da yawa. Shi kanshi littafin yana da girma, an fassara shi da Turanci, an yi maganganu da yawa. So duk waɗannan abubuwa ana so ne ya zama akwai alaƙa ko akwai tarabut tsakanin abubuwa shar'iyyat da kuma waɗanda suke kauniyat. Don haka ni na kalli maudu'in a matsayin cewa tunda an yi magana ne akan kusan abubuwa uku za mu kalla, amma dukkansu an ce alghala fil ashar.
Asbab wa ilaj amma fi manzuril islami, wato yadda abubuwa suke hauhawa, ko a ce wahalar rayuwa, ko yadda farashin abubuwa suke hauhawa ta yadda ake shiga cikin wani hali. Shin wannan al'amari abu ne sabo ko abu ne wanda yake a tarihin duniya an san shi? Idan muka ɗauke shi a irin wannan, za mu kasa shi a ɓangare guda biyu. Sannan bayan haka nan za mu kalli kuma asbab, me ke sabbaba shi. Shi ma za mu kalli asbab ɗin na ɓangare guda biyu, wanda ni na kwatanta su ne akan shar'iyyat da kuma kauniyat ko kuma qadariyat, waɗanda labudda a rayuwa labudda akwai waɗannan abubuwa guda biyu, imma an yakuna al'amr shar'i wa imma an yakuna kauni, kamar yadda za mu yi bayani insha Allah ta'ala me muke nufi da waɗannan kalmomi. Amma duka sai aka dunkule akan manzuril islami. Nan da aka yi haka aka ce fi manzuril islami, ina tunanin malam ya hararo wurin ne ta cewa in ba matse shi muka yi ta nan ba, to za mu yi kwanaki ma muna yi. Domin idan aka koma aka yi maganan yadda duniya take kallon yadda abubuwa suke, aka yi maganan economics, waɗanda suke su sun san iktisad sun yi magana, to za a zama abun mai faɗi ne, ba zai gamu ba. To amma shi musulmi kullum yana da limitations, yana da inda za a tare shi, a tsaida shi a wurin, a nema mai magani a wurin, don kada ya fita daga gidansu neman magani kuma ya je ya sha dafi a wani wuri. To wannan shi yasa aka dunkule abun a matsayin abun nan, domin da yawa na sani ba bakon abu ba ne wurin ku. Kun sani a nan wurin na sani akwai waɗanda suke da professors ne ma, suna da ilimomi daban-daban. Shi yasa mu ba ma raina taron mutane. Idan mutane suka taru, na karanta a cikin wani littafi yake cewa duk lokacin da ka tara mutane da suka wuce 10 ko suka kai 20, balle kuma irin wannan yawan, to ka zama kai ne ƙasa. Domin dole ka san akwai masu ma'abota abin, masu ilimi a wurin, wanda suka san abun nan fiye da kai. Illa iyaka watakila kai ne Allah ya ba dama za ka tsaya gabansu, su kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa suka cire tunanin su suwanan ne suka zauna a gabanka. Wannan kyauta ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Nashkurullah ala hadhihi ni'ma. Ba ma alfahari da wannan saboda mun san baiwa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka za mu taɓo abubuwan da mun san akwai wanda suka fi mu sanin su, domin akwai wanda akan nan suka yi karatun su ma kai. Amma dai muna so mu kulla alakancin su ne da me za mu kalla wajen neman magani. Wanda muka faɗi ya yi daidai, wannan daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wanda aka faɗi kuma muka ji kuskure, an yi kuskure, wannan saboda na ƙasan mu ne ko saboda ƙarancin ilimin mu. Wataƙila mutum zai ga cewa da shi ne, wataƙila ya tashi bayani zai bayani fiye da wannan. Wannan kuma abu ne daga Allah. Don haka a yi haƙuri da abin da za mu faɗi komin ƙanƙanta shi. Fatar da muke yi da Allah tabaraka wa ta'ala ya kalli manufanmu. Kullum ina yin wata magana guda ɗaya wanda nake jawo hankali kuma musamman ga malamanmu. Idan dai mutum aka ce ya zo ya yi wani karatu, to dukkan mu riƙa masa hangen me yake nufi. Idan dai karatun nan ya zo so yake yi ya ja mutane saboda su gane abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so, sannan kuma a ɗora su akan karantawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu kalli manufan kuma mu rufe kurakuran shi, mu kalli mu runtse ido game da kurakuran da zai yi. Amma ba laifi ba ne a gyara masa, amma kada mu rusa manufan dan saboda kurakuran da muka tsinta watakila a matsayinsa na ɗan adam wanda dole yana da ajizanci wanda ba su da iyaka. Don haka za ku ji da yawa muna da masu ilimi waɗanda suke magana kan tattalin arziki, su maganganu akan waɗannan abubuwa da yawa. Amma babban mushkilan shine ga su musulmai, amma idan suka yi maganganun gaba ɗaya sai su gama ba su kuma ɗauko mahanga ta musulunci ita ma suka yi amfani da ita ba, ya za a fuskanci wannan matsala? Sai su tsaya akan mahanga irin ta wadda aka tsara, irin ta yadda wasu suka tsatsara, alhali kuma wasu wanda suka tsara manufofin nan da yawa ba musulmai ba ne su. To mu kuma a musulunci idan muka ɗauki muka kalli wani tsari, idan ya yi kyau yana da kyau, duk da haka sai mun auna shi da mahanga ta musulunci. In muka ga yayi daidai, to shikenan sai mu ce to dama wannan yayi kyau domin musuluncinmu ya tabbatar da shi. Idan ko muka ga bai yi ba ko ya ci karo da musuluncinmu, to duk kyan shi rashin ganewan mu ce ba mu yi ba, watakila shi yasa. Domin mun sani a matsayinmu na musulmai an gaya mana ka'ida shamila kafiya mukfiya muqni'a cewa ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisa aw rajiha wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisa aw rajiha. Allah tabaraka wa ta'ala wanda shine yake ba da dokoki, to baya yin umarni ya ce ga wani abu a yi sai abun da yake abun nan 100% maslaha ne, ko an gane ko ba gane ba, ko 99 cikin 100 maslaha ne. Idan kuma ya ce ga wani abu kada a yi, to wannan abun mafsada ne 100%, ko an gane hikiman ko ba gane ba, ɓanna ce.
Ko 99 cikin 100 mafsada ne. Na kusan duk wanda yake neman abu 100 aka ce ya ci ɗaya a ciki, ko a makaranta aka ce yaro ɗaya ya ci cikin 100, ba ka so ka ƙara kallon wannan takardan. Naka da wannan mahangan nake so mu hangi abubuwan da muke so mu magana a kai da waɗannan mahangogi waɗanda za mu yi magana. Wannan shine maudu'i kamar yadda aka yi magana. In mun ce mu fassara shi da Larabci mai ta ta'rifat istilahiyat, zai ɗauka mana lokaci sosai. A dunkule shine menene mas'ala ta cewa yadda abubuwa suke hauhawa, sannan menene ke sabbaba su, sannan menene magani da za mu yi fi ujala, yani cikin gaugawa za mu kalli waɗannan abubuwa. Kafin mu je ko ina, yana da kyau mu ƙara yadda, mu yadda Allah tabaraka wa ta'ala shine mai azurtawa. Allah tabaraka wa ta'ala shi yake shimfiɗa arziki. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah tabaraka wa ta'ala shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, ya buɗa masa, ya yalwata masa, sannan bayan haka nan ya takura kuma ga wanda ya ga dama. Idan ka fara sanin wannan ka'idan, sannan kuma muka kawo wata aya muka hararo, wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Suratu Hud ne, aya ta 6. Mutum ya riƙa hararo wannan, ana ka muslim wa anta ka muslim wa anti ka muslima. Ana so mutum ya zama yana da yaƙini. Lokacin da muka karanta wani littafi na tarbiyya waɗanda ake ce ma al-mu'ahhilatu allati ahallat as-sahaba liqiyadati al-bashariyya hatta asbahu mulukan fi dunya wa mulukan fil akhirah, aka ce cancantan da ya sa sahabbai suka samu a wannan duniyan suka zama sarakuna a duniya, kuma in an je lahira ma su ne shugabanni. Da ya fara jero abin sai ya ce namba na farko, imani da suka yi da Allah da manzon Allah. Sun yadda Allah tabaraka wa ta'ala yana son su fiye da yadda suke son kansu. Sun yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana son su fiye da yadda suke son kansu. Idan muka ce mu hararo wannan abu ne yana da yawa. Ka sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana son ka fiye da yadda kake son kanka. Manzon Allah na son ka fiye da yadda kake son kanka. Idan muka ce wajen Allah ba mu ma iya gamawa. Amma Ibnul Qayyim yayi magana, yake cewa koda da Allah ya baka dama na farko yayi ka musulmi, kana musulmi, da wannan zaka gano Allah na son ka, domin ita ce kyautar da bai ma kowa ba sai wanda yake so. Zai iya ma kowa kyauta ta duniya, amma idan ka diba cikin Madarijus Salikin ya ce idan aka baka komi, aka baka ‘ya'ya, aka baka komi, aka baka arzikin komi, aka baka komi, amma idan ba a baka kyauta ta musulunci ba, kana musulmi, kana mumini, har yanzu baka samu komi ba, domin ba shi ke nuna Allah na son mutum ba. Amma ka zama musulmi, kana cikin musulunci, shi ke nuna Allah tabaraka wa ta'ala yana son ka. Wani bawan Allah ya ce kuma wannan shi ke nuna da izinin Allah za mu samu aljanna. Ya ce menene dalili? Ya ce saboda ka samu musuluncin tun baka yi aikin komi ba, baka yi komi ba, sai ya baka musulunci, ya sa ka cikin musulmai. To yaya kuma yanzu da ya sa ka kana cikin musuluncin, kana aiki, kuma kana ɗaga hannu kana cewa ya Rab? Ai kaga baka yi komi ba ya baka dalilin shiga musuluncin. Inna dina inda Allahil Islam. Aka ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kaga ashe wanda bai yi ba, ba shi da addini, ba shi da wata magana. To da ka samu addinin nan, alama ce na cewa Allah na son ka, domin shi zai sa ka tsira lahira. To idan mutum yana kallon abubuwa da irin wannan, zai riƙa gane cewa ashe in wasu abubuwa na faruwa na ya ji daɗi ko ya ji bai ji daɗi ba, akwai wata hikima ta Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sahabbai sai aka ce sun samu wannan matsayi. Sannan bayan haka nan sai aka ce athiqa wal yaqin, suna da amince ma Allah, suna da sakankance ma Allah tabaraka wa ta'ala, sun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son al'umman nan fiye da yanda suke son kansu. A wurare da yawa zaka gani in muka je a gurguje, lokacin da aka tafi da shi sama, da ya je ansa tahiyya, wani profesa hafizahullah sai da ya turo man maganan kwanan ne ya ƙara tuna man, ya ce kai mu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Ya ce domin da aka tafi da shi sama, ya tafi ya anshi tahiyya, da aka je wurin da Jibrilu aka kai ƙarshe, sai Jibrilu ya ce nan aka ce in tsaya, idan na wuce nan zan ƙone, amma kai da aka baka izini wuce. Ya wuce ya tafi inda Allah ya so ya kai. Da aka je shi zai gaida Allah, amma in ya ce assalamu alaikum ko ya ce assalam, Allahu huwa salam. Don haka ya za a yi? Sai aka yi masa ilhama, aka cusa masa cewa zai yi attahiyatu lillah As-salawatu lillah, at-tayyibatu, duka riwayar da ka iya. Da aka kai ƙarshe, sai kawai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ce, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Kaga Allah shi ya mashi sallama, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu." Manzon Allah saboda ƙaunar da yake ma al'umman nan sai bai tsaya, sai ce, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Ku ji wannan irin abin da manzon Allah a can hadara irin ta ƙarshen inda wani bai taba zuwa ba. Ba wanda ya taba zuwa wannan wurin cikin halitta Allah sai manzon Allah alaihi abdul salatu wa taslim. Bayan nan Jibrilu shi kuma da ya ji ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah." In ba manzon Allah ba, ba wanda zai ma mutane wannan. Saboda haka annabi bai da son zuciya, bai da son kanshi, yana son al'ummansa fiye da yadda al'umma suke son kansu. Za mu ga wannan cikin wannan. Shi yasa muka in al'umma annabi suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su bambanta da kowace al'umma. Domin al'umma manzon Allah abin da aka karantar da su, ba karantar da su ananiya ba, son kansu, ba karantar da su greediness ba, ba karantar da su duka selfish, duka waɗannan abun daga baya ne aka yakito su aka ɗora mana saboda Yahud. Za mu gan su al-yahudu humul yahud. Ya fito ko? Sannan lokacin da zai bar duniya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ma abin da ya magana kenan. An zo za a cire mai rai, yana sa ruwa a goshinsa, amma yana cewa, "Subhanallah, inna lil mauti la sakarat." Lalle mutuwa tana da magagi. Amma sai ya ce mi? "Allahumma hawwin ala ummati sakaratil maut." Ya Allah, ka sauƙaƙa ma al'umma ta wannan magagin mutuwa. Ku kalli wanda zai bar duniya yana cikin masifa, amma mutanen shi ke tunawa. Na uku da zan ba da misali wannan dan mu ƙara gane girman abin da muke kallo. Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha tana ba da labari, ta ce wata rana manzon Allah yakan gida a kafafunta ya riƙa yin karatu, yana karanta Qur'ani har bacci ya ɗauke shi. Wata rana ya yi irin haka sai bacci ya ɗauke shi, sai kawai ya runtsa idanu sai ya ji hawaye na zubo mai a fuska. Ya buɗe idanu ya ga tana kuka, ce, "Ya Aisha, me kike ma kuka?" Ta ce ta tuna da lahira ne. Sai ya ƙara runtse ido ya batta, in dai game da lahira ne ta ƙara kuka, ƙara kuka. Bayan nan ta ce, "Ya Rasulallah, wai ko jama'a annabawa kuna tunawa da mutanenku, al'umman iyalan gidanku a lahira? Kuna tunawa da iyalanku in an je lahira?" Yayi shiru ya ce mata, wurare uku a lahira ba wanda zai tuna da kowa, kowa kawai ta kan yake, kowa yana tunanin ya za ya tsira. Ya ce, kin ga ranar da za a fito daga kabari a nufi wancan filin Arasat, dandalin da za a je a yi hisabi, a lokacin nan kowa kawai kan shi kawai ya sani. Kin ga lokacin da za a fara dabar littattafai a ba da mizani, kowa ya san matsayin aikin sa a hisabi, lokacin nan kowa kawai kan shi ya sani, yana tunanin ta ina za a bashi nashi littafin, kawai kowa kan shi ya sani. Sannan in an ban nan aka tafi wajen sirati, shi ma in an je nan kowa kawai ta kan shi yake. Sai ya ce sai dai mu jama'a annabawa za mu tsallaka, amma kuma za mu riƙa cewa, Allah zai ce mu riƙa cewa Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma sallim, Allahumma sallim. Wannan yasa Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala ya ce yana daga cikin maganin da zaka sha Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake ka zuciyarka ta wanku. Idan ka nisa ka nisa wani lokaci ka riƙa cewa Allahumma sallim, Allahumma sallim. Ibnul Qayyim a cikin littafinsa A'malul Qulub shi kuma ya ce a'a, za ka koma ne bayan kana ƙoƙarin gano Allah, kana so ka san abubuwa, sai ka tashi. Ya ce Ibnu Taimiyya haka yake yi, idan ya tashi lokacin sallah asuba, kafin a yi sallah asuba bayan ya yi raka'atul fajiri, sai ya riƙa cewa ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, har yayi so 40. Wannan yana gyara zuciya. Idan zuciyar nan ta wanku, to duk abin da aka zo mata na alkhairi to za ta karɓa. Sai ya dawo ya ce domin zukata sun kasu har kashi huɗu, ina so mu shimfiɗa ne kafin mu shiga domin su za su sa gane abin da nake so in magana. Ya ce zukata sun kashi kashi huɗu, to so ake yi su zama iri guda ɗaya kawai, guda uku daga ciki duk ba su da kyau, to sai an gyara su sannan za su iya gane duk wani ma'lumat da za a kawo masu, ko wani abu na ilimi, ko wani abu wanda za a ce ana son fiqa, ana son yaqin, to sai da shi, in ba haka ba za su karɓa ba. Ya ce akwai zuciya wanda ake ce mata qalbun ajrat. Ita wannan zuciya ita ce zuciya wankakka wanda ta wanku, imani ya shiga ciki, tana da ma'arifa game da Allah tabaraka wa ta'ala, tana da ma'arifa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya samu daga cikin masu wannan zuciya, ita ce ta farko.
Akwai zuciya wanda ake ce qalbun aghlaf, ita wannan zuciya ce ya ce irin ta kafirai, ita a kulle take, dan haka ita bata san gaskiya ba, ba ta son gaskiya, saboda haka wannan babu alkhairi ciki. Bayan nan na uku ya ce akwai qalbun wanda take mankus, ita ce zuciyar munafukai. Su munafukai suna gane gaskiyan, amma saboda zuciyar ta bauɗe sai ba sa karɓa, sai suka zama zuciyarsu kaman kofi ce, idan tana tsaye za ka iya zuba mata ruwa, idan ka kife ta ruwa ba zai shiga ciki ba. Ka gwada yanzu, ka kife kofi ka ce kana so ka cika ta da ruwa, ko mu koma ƙauye ka ɗauki tulu ka kife shi ka ce kana so ka cika tulu da ruwa, mu ga yadda za a yi. Saboda haka wannan yasa ya ce to sai kuma daga nan sai musahhaf, kalbin musahhaf, sai ya ce zuciya ce wanda ita ta bauɗe, amma inda tafi ƙarfi nan take rinjaya. Kamar misali ne ka zo kana ɗiban ruwa a bucket, ka zo ka sa shi, to in ya bauɗe da yawa za ka yi ta zuba ruwan, ruwan ba zai shiga ba, amma in ya ɗan bauɗe kaɗan ya zama akwai wuri, kana zubawa yau da gobe za ga ya shiga. Haka ne ko? To duka waɗannan zukatan wadda take mai kyau ita ce qalbun ajrad. Idan ta zama wankakka haka, to za ta san ta'ariful ma'ruf wa ta'riful munkar, sannan ba haka nan wa ta'riful haqq wa ta'riful batil. Idan ba a san wannan ba, to za a samu abin da ake ce mai inqilabul mawazin, sai ya zama na abu sai ya juye, asbaha al-haqqu batilan wal batilu haqqa. Idan aka ce gaskiya ta koma ita ce ta koma ƙarya, ko ƙarya ta koma gaskiya, to fala haula wala quwwata illa billah. Dan haka waɗannan abubuwan sune abin da ya kamata mu kalla, mu san cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana ba da arziki, shi ke azurta. Sannan bayan haka nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yanzu wanda ya halitta a ce bai sani ba, bayan shine mai tausasawa mai ba da labari. Na haka Allah na sane da hali, ka sani duk abin da ya faru, duk abin da mutane suke ciki kafin ya faru Allah ya san zai faru. An gaya mana cewa tsarin duniya gaba ɗaya sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya gama tsarin duniya da shekara 50,000 aka gama cikin Lauhul Mahfuz kafin ita kanta duniya aka yi ta. Don haka babu wani abu da yake fita a ce yana wajen ilimin Allah ko kuma yana ƙarƙashin, ba yana ƙarƙashin mashi'a shi ba, yana nan da abun nan. Amma kuma kamar yadda aka ce akwai asbab waɗanda suke shar'iyyat da kuma waɗanda suke kauniye, waɗanda suna iya sabbaba wani abun ya faru, amma Allah ya san zai faru, sai dai ga dalilin da ya faru. Sannan bayan haka na aka ƙara nuna mana cewa zaman mutane su riƙa shiga cikin kunci ko suna shiga cikin wadata, shi ma ana juyawa. Alyamu ne a tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za ku ji daga cikin addu'a ma da yake yi, yana cewa shi ya fi so ma Allah ya sanya arzikinsa ya zama kifafan, ya zama ba yabo ba fallasa. Aka tambaye shi ya ce saboda shi idan ya rasa, idan ya samu sai ya gode ma Allah, idan bai samu ba kuma sai ya haƙuri, sai ya abun nan. To don haka yana nuna mana a rayuwar duniya ba zai yiwu ka ce komi ka same shi yadda kake so ba. Da za a koma kowa ma ya arziki, har yanzu kuma wahala za a shiga, domin in kowa na da shi za ka rasa wanda za ka sa ya ma aiki, za ka rasa wanda zai yi ka saya, za ka rasa wanda zai. Don haka dole ne a tsari na Allah tabaraka wa ta'ala ya yi tsarin da wasu sai sun je saman wasu, wasu sai sun je saman wasu. Wannan shi yasa sai Allah cikin hikimansa yasa sai ya baka wanda zai riƙa yi ma aiki. Inda ƙarfi ne kada ka zai riƙa yi, ko kowa in aka yi kokowa da kai zai kakkada ka, amma kuma sai Allah ya baka shi, shi kuma shi bai da shi, kai kuma kana da shi. Saboda wannan abun na hannunka sai ya riƙa yi ma hidima, kai kuma kana biyan shi. Akwai wata rana wani mutum, bani mantawa, ku yi haƙuri ni kan fita abun nan ba munasaban, da bai san irin wannan ba, sai ya ɗauki mai aiki. Shi baya gari aka ɗauki mai aikin nan, matar shi ta ɗauki mai aiki, ya zo ya fara masa aiki. Bayan ya yi sati 2 sai mai gida ya dawo. Mai gidan nan da ya dawo, mai aiki ya zo ya kawo mashi, ya kawo abinci. To shi bai san tsarin mai gida ba, sai ya fara ɗauko irin waɗannan 'yan table mat kuke ce mashi kowane ne, ya fara shimfiɗa. Ya je ɗauko abin da ya fara shimfiɗa akan tebur, sannan daga baya ya je ɗauko abinci ya aje bisa tebur. Mai gidan nan bai wata wata ba sai tashi ya kife shi da mari. Ya ce masa baka san ka'ida ta ba ne? Ya ce wace ka'ida? Ba a gaya man ba. Ya ce ka'idar shi shine a gidan shi ba a aje mai plate ko a aje mai table mat sai an fara kawo abinci. Ya ce wannan shi kaɗai na yi? Ya ce shi ne ka yi, kuma shi ka'idar shi ne, ka ba wanda zai karya mai ka'ida. Ya ce yanzu ba wani abu sai wannan da na yi kawai na ɗora wannan shi ne abin nan ba? Ya ce yi. Ya ce to, sai kawai ya carab da shi ya shaƙe shi a wuya. Ya ce to kai kau Allah ya raba mu da mara mutunci irinka. Ya ce to saboda haka yanzu na yi sati 2 ina aiki, Ko ka bani kuɗi na yanzu in ba aikin nan, ko in ta nushin hancinka sai na nushi kuɗin aikin nan yanzu. Ya makare shi, ya makare shi bi ma'anar kalima. Sai da aka je makwabta, aka kira makwabta suka zo, ya ce ba zai sakai ba. Da ya amince da makwabcin, ya ce to kai in ka ce in sakai zan sakai, amma da sharaɗi kuɗi na. Ya ce nawa aka ɗaukai dama? Aka ce dubu kaza. Yanzu sati nawa? Ya ce madam a Hausa ma ɗauko kuɗin na bashi, domin fa ya fara shaƙe oga sosai, kuma ƙara shaƙa yake ce wallahi in ba bashi kuɗin nan ba zai doki kuɗin shi yanzu. Ya makare shi, kafin a ɗauko kuɗin nan idanun shi sun fara fitowa dan ya matsu sosai. Sannan bayan haka nan kawai sai ya saka, ya kwance wannan ɗan tofin da suke sawa ya jefar masu. Ya ce irin ku da ku gara mutum ya ci ƙasa. Ku kalli magana, ya ce da irin ku gara mutum ya ci ƙasa da ya yi aiki ƙarƙashin ku. Na haka da wannan nake jawo munasaba ya jama'a, kada ka gani Allah ya ɗora wani a ƙarƙashin ka, ka gode ma Allah da wannan hikiman da ba kai ne ka zama shi ba. Domin inda ya ga dama sai ya juya shi, yadda kake bashin nan shi kuma ya zama shine mai baka, yadda kake mai hidima. Yanzu misali aka ce kowa ya yi kuɗi, ranar da soak away ɗin gidanka ya cika ba masu kwashewa, da kai da hajiya ne za ku kwashe? To dan me amfanin kuɗinka lokacin? Menene amfanin wadata ka in zaka shiga soak away tun da ba masu kwashewa? Dan haka duk abin da ka gani na ni'ima irin waɗannan, kasancewa tsari ne. Saboda haka shi yasa aka ce Allah walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadri ma yasha innahu bi ibadihi ay khabirun basir. Allah tabaraka wa ta'ala da zai shimfiɗa ma duka bayinsa arziki, to ai daga nan za su yi zalunci akan ƙasa, za su ƙetare iyaka, da kowa zai samu. Kuma daga nan ni'ima za ta koma abun nan ta zama ba ni'ima ba. Domin lokacin da ka tashi ka rasa komi aka koma ana abun nan, to sai dai a irin wannan abun nan da ake ce ma survival for defeated kawai, a koma shikenan masu ƙarfi a koma hayatul ghaba, a koma rayuwar dabbobi. Idan wanda ya fi ƙarfi kawai ya murkushe mutane da ƙarfin tsiya, kaga dan nizam ya tafi, babu tsari kenan. Muna fata Allah ya taimake mu. Wannan shine game da abun nan. Na haka abin da nake so mu sa a zuciya, mu gane tsarin Allah tabaraka wa ta'ala, shi ya tsara magana arziki, shi ya tsara abun nan ɗinsu. Sannan ga sura da ta yi magana cewa duk yadda tsanani ya kai, insha Allah tabaraka wa ta'ala sauƙi zai zo. So ana so mu musulmai mu riƙa ma Allah kyakkyawan zato, mu daina ganin cewa wani abu in ya faru ba zai canza ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya mai haka, idan kuka diba cikin Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim yana magana ya kawo wajen abubuwa guda 10. Ɗaya daga cikin su shine wanda ya munasaban nan, ya ce duk wanda ya ga wani tsanani ko ya ga wani hali da ake ciki sai ya tsammanin haka za a ɗore, ko dan saboda ya ga ana zalunci ko ana wani abu ya ɗauka haka za a ɗore har abada, to ya yi ma Allah mummunan zato. Saboda haka mu sa rai cewa abun nan abubuwa da muke gani haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara su, amma dai akwai asbab kamar yadda za mu gani a gurguje fi ujala.